Ba sai ka yi kamar yadda 'yan siyasa suke ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min kaza jiya. Kwanaki ma haka Shehu Tijjani shi ma ya ce min kaza. Shekaran jiya ma Shehu Ibrahim ya ce min wannan duka kar ku yi wannan. Idan manzo Allah ya baka abu, in dai ba shi ba ne ya ce ka faɗa dole, ka bar abinka, ka gode wa Allah, ka riƙe kayan kai shiru. Idan Allah yana so a san annabi ya baka kaza, annabi ne zai gaya ma wani ya ce ka gaya wa jama'a na ba wa na kaza. Hawa kai da bakinka ka faɗa, ko kuma ka ce Shehu Tijjani ya baka kaza ko Shehu Tijjani, kuma kana faɗin abin wai dan jama'a su bi ka. Kar kai wannan. Shi ɗariƙa al'itisamu billahi wal iktida'u bi rasulillah. Kai riko da Allah, ka riƙa yin koyi da manzo Allah. Saboda haka ku sani cewa duk inda ka ga ɗan ɗariƙa ɗan uwanka ne, gidan ku ɗaya, uwar ku ɗaya, uban ku ɗaya. Wane ne ubanku? Shehu Tijjani. Uwarku Shehu Ibrahim. To ku yi mu'amala, ku so junanku. Idan kana da wata kususiya, ai yana zikiri, wallahi zai ji a zuciyar shi cewa wannan ya fi ni. Zai ji, sai dai in zai danne ya ƙi. Amma ka ce wai sai ka dage ka nuna cewa kai fa ka fi kowane batijani, zawiyar ku ta fi zawiyar kowa, shehin ku ya fi shehin kowa, baban ku ya fi baban kowa, abin da yake hannun ku bai hannun kowa. Wannan za ka wahalar da kanka kuma za ka kawo matsala a cikin gari. Babu laifi ma in an zo an zauna ka faɗi kususiyar shehin wani, ka ce a shehu wani ai babban wali ne, kudubi ne, bawan Allah ne, khalifa ne daga cikin khalifofin shehu. Ka faɗa, mutanen da ke zaune a wurin kusa abin da za su zuciya za su ce ai shehin ka ba, ai kaza ne, ai kaza ne, ai kaza ne, ya fi kai ka fito ka faɗa. Za a ce kamfen kake mai. Duk abin da Allah ya baka in ka ce za ka faɗa da bakinka, za a ce kana so ka yabi kanka. Ka bari wasu su zo su faɗa. Kuma yau da gobe in ba a faɗa ba yau, wallahi gobe sai an faɗa. Saboda haka don Allah mu haɗa kanmu. Duk inda ka ga batijani ka riƙe shi ɗan uwanka. Duk inda ka ga ɗan faila ka riƙe shi ɗan uwanka. Musulmi ma ɗan uwanka. Su wane ne muminai ne? Ba masu zikiri ba ne? Ba wanda suka kai, suka zuciyarsu ya gyaru ba ne? Su ne muminai. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Tun daga farko ma manzo Allah ya gaya mana al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi ba wai wanda yake sallah kawai ba ne musulmi, ko yake azumin Ramadana, ko yake tashi ya je aikin hajji, ko yake karatun Qur'ani, ko kuma wani abu makamancin wannan. A musulmi in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda ƴan uwansa musulmi suka aminta daga sharrin harshe da hannun shi. Baka zagin mutane da bakinka, baka gulman su, baka yi musu ƙazafi, baka yi musu sharri. Hannunka bai dukan su, bai taɓa dukiyarsu, baka musu sata, baka kashe su, baka ɗaukan makami da nufin su. Kai ne musulmi. Mumini shine wanda maƙwabcinsa ya kuɓuta daga sharrinsa, daga azabarsa. To maƙwabta kuma kala kala ne. Akwai maƙwabci a gida, akwai maƙwabci a makaranta, akwai maƙwabci a shago, akwai maƙwabci a addini. So kuma Annabi bai ware ya ce sai maƙwabci wane ba, dukkan maƙwabtanka. Maƙwabta cikin gida akwai na ɗaki da ɗaki, akwai na gida da gida, akwai na shago da shago, akwai na aji da aji, akwai na kujera da kujera. Wannan maƙwabcina ne a aji. Duka Annabi ya ce in dai kai mumini ne, kar ka cuce su. Sai ihsani, al-ihsanu an ta'budallaha ka annaka tarahu. To wannan shine fa dalilin dariƙan. Shi istighfari da muke muna yin shi domin musuluncin mu ya inganta. Salatin da muke wa Annabi muna yi ne don imanin mu ya inganta. La ilaha illallah da muke domin ihsanin mu ya inganta. Saboda haka sai addinin mu yayi kyau. To amma in dai tun farko ma musulmi bai aminta daga sharrin ka ba, muminai ba su kuɓuta daga makircin ka ba, Sannan ba ka iya bauta Allah kamar kana ganinsa. To waye kai a ɗariƙa? Waye kai a ɗariƙa? Saboda haka kar ka bari ɗariƙar ka sai ka yi da'awar zawiyar ku ko babanka ko shehinka. Ka bari ɗabi'unka su gwada wa maƙwabta me ɗariƙa. Halayenka su gwada cewa ɗariƙa tana da girma. Amma ba sai ka zo ka yi ta kamfen, ka yi ta bayani. Allah ya kiyaye mu. Allah ya taimake mu. Allah ya bar mu mu zama 'yan ɗariƙa sosai, mu zama 'yan faida sosai. Babu laifi, wai Malam Aminu Kano yana cewa wai Najeriya is one, amma kowa ya san gidan uban shi. Ɗariƙa mu ɗaya ce. Idan ka dage sai ka yi bayanin shehinka, wallahi a zuciyarka ma bai kai ba. In ya kai, yi ta motsi kai, mutane su riƙa mamakin ka kai. Har a dinga almajirin waye. Da an faɗa sai su ji abin ya cika zuciya, ya ce lallai wane babba ne. Shi ya iya tarbiyyar wani. Amma ka zo ka yi ta bayanin shehinka kuma an baka amana ka ci. Kana so a zage shi? Kar ka yi bayanin shehinka, ka zo kawai, kai shiru, kai ta yin aiki mai kyau. Kai ta yin aiki mai kyau, ka zauna da mutane lafiya. Kuma ka dinga yin ayyukan da za su sa a fahimci addini da ɗariƙa. Har wata rana ma mutane su ce wannan wa almajirin wane ne? To da an faɗi shehinka daga lokacin zai cika zuciyar mutane. Amma ka zo ka yabi shehinka, lokacin sallah ya baka tashi ka yi. Ka zo kana ta maganganun shehinka, sannan an baka amana ka ci. Ka zo kana ta yaban shehinka, amma ɗabi'unka ba su da kyau. To me kake so? Kana so mutane su ce abin da shi shehin ya koya ma kenan? Ka zo ka shiru kawai. In ka buɗe baki kai magana Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka buɗe baki kai magana Shehu Tijjani, ka buɗe baki kai magana Shehu Ibrahim. Idan wani a wurin ya miƙe ya yi bayanin shehinka, alhamdulillah. Amma kai dai ba ka zo siyasa ba ne, kamar yadda mutane suke so su mai da ɗari. Kowa in ya zo shehinsa kawai. To mu haɗa kanmu, mu yadda kowace zawiya zawiyar mu ce. Kowane shehi a ɗariƙa ta Tijjaniya shehinmu ne. Kowane muridi a cikin ɗariƙar Tijjaniya ɗan uwanmu ne. Sannan duk alkhairin da yake kowace zawiya alkhairinmu ne. Kar mu ɓata alherin da bakinmu, wai dan ba zawiyar mu bace ta alherin mu ɓata. Mu ta faɗin maganganu akan zawiyoyin waɗansu bayan Allah da gangan. Dan kawai ba ƙarƙashin zawiyoyinmu suke ba, sai mun ɓata abin da Allah ya ba su. Kar mu yi wannan. Duk inda aka faɗi wani alheri mu fa ba abin da yake hannun shi. In an zo da sharrin da ba mu san shi ba, mu shiru. Allah ya taimake mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal